Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya, kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri Sana ta miƙe tsaye tana girgiza kai ta ce, "A'a, Abdulhalim, ban yi ba, me ka shawo ne? Kai dai sun ba ƙaramin ƙwaƙwalwa gare ni ba ko? Balantana ka yi shaye-shayenka, ka zo min da wannan soki burutsun ne da ko? Da ka shiga ɗaki ka kwanta ka yi bacci, na sai idan ka farka za ka dawo cikin hayyacinka." Murmushi kawai yake har ta rufe bakinta. Sannan miƙe tsaye suna fuskantar juna ya ce, "Hassana, kalli idona da kyau. Kada ki so kanki, ki faɗi gaskiya. Tsakaninki da Allah tunda muke da ke, kin taɓa ganin na kunna ko karan sigari? Balantana na sha wani abin maye? Idan a da baka shan wani abu, yanzu zaka iya sha saboda jin kanka kai wani ne mai samun damar cika buri. Kuma ai ba lallai sai na sani ba, zaka iya shan kayanka a ɓoye." Fuskarsa ta nuna yanayin damuwa sosai. Muryarsa a raunana ya ce, "Kai cona, kai co da wannan ran da matar da nake tunƙaho da ita, ba za ta yi min kyakkyawar shaida ba tun ina raye. Haba Hassana, ki ji tsoron Allah, gaskiya fa na ce ki faɗa ku. To, ko baka sha wani abu ba, da alamu ka samu mantuwar tunani. Da haka ina baka shawara ka je kawai ka yi bacci. Komai zai dawo daidai da zarar ka tashi." Ya koma ya zauna yana kallon Sanabi wadda kanta ke ƙasa. Ita ɗin ma cikin shakkun anya yana cikin hayyacinsa kuwa take. Ya bata gidaje har biyu wadanda aka kashe wa manyan kuɗaɗe. Sannan ya haɗa da tsurar kuɗi har 800,000 a miliyan kaɗan ne babu. Abin da matuƙar mamaki. Muryarsa sanye ya ce, "Husaina, na san kin fi biyu hankali. Duk ke bayanan da na yi miki. Dama hikimar kiran ki kenan. Saboda halin rayuwa idan mu ne ba mu ne gobe ba." Sana ta yi shiru. Lamarin na ƙara girmama a zuciyarta. Sana ta dinga kallon sa cike da nazari. Ƙwarai, ai ya santa da shi, baya shan komai. Amma maganganun da suke fitowa a bakin sa sun yi kamanceceniya da wani wanda ke shan wani abu. Can bayan ta nesa ta ƙara nazari. Ta gano lallai cikin hayyacinsa yake. Kuma hujjojin da ya kafa wanda suka sa shi mata wannan kyaututtuka karɓaɓɓu ne. Sai kawai ta fashe da kuka ta ce, "Abdulhalim, na yadda a duniya babu mai ƙauna ta sama da kai. Da me zan saka maka wannan ƙauna da ka nuna min?" Cikin sigar rarrashi ya ce, "Ki ƙaunace ni kamar ranki, ki yi mana fatan mu haihu da juna shine kaɗai sakamakon da zaki min." Zuciyar Sanabi ta karye, ta miƙe ta shige ɗaki ta kife kai akan gado. Tana tuna abubuwan da suka faru. Tana tuna mugun ƙullun da Rahina ta ƙulla. Duk da sai da aka sha maɗaci, gashi an waye gari biyu akan turba aure. Ta kuma samu dukiyar da ko a mafarki ba su taɓa tsammanin samu ba. Kwanaki 2 da suka biyo baya cikin farin ciki da annashuwa suke. Ko kaɗan Sana'i ba ta son yi nisa da Abdulhalim. Har wajen aiki sai ga ta zama 'yar rakiyarsa. Ko bayan ya tashi aiki sun sha yawo. Su ne asibitin su El Mansur. Sun ɗauko hanyar gida ya samu waya a wajen ayyukansa. Zai je Lagos idan Allah ya kai mu gobe lafiya. Yana sauke wayar Sana ta ja dogon tsaki ta ce, "Wannan ai shiga haƙƙi ne. Kawai ka ce musu baka da lokaci. Ai ba ka kaɗai ne mutum a wajen aikin ba. A tura wani mana." Ya murmushi yana jin daɗin yin Sana ta nuna kishinta akan yayi nesa da ita. Ya dinga rarrashin ta nuna mata ba zai turje buƙatar uban nasu ba. A ranar sai ya zamto kamar a lokacin suka fara mu'amala. Washe gari ma da zai fita har bakin mota suka rako shi ita da Sanabi. Suna tsaye suna hirar soyayya. El Mansur ya shigo da motarsa. Abdulhalim ya ce, "Yauwa likita, kaga wallahi har na sha'afa, bari in ɗauko maka saƙon." Kafin ya koma cikin gidan sai da suka yi musafa suka gaisa sannan ya shige. El Mansur ya dubi Sana'i cikin zolaya. Yana zolayta da cewa miji zai tafi unguwa ya barta. Har Abdulhalim ya fito ya miƙa El Mansur takardun hannunsa. Yana faɗin, "Yau ga su nan. Don Allah ka yi ƙoƙarin danƙa musu takardunsu a yau. Ka da san yadda muka yi da su." El Mansur ya ce, "A ba damuwa. Ai Alhaji Saminu yana da sauƙin kai. Na san zuwa anjima ko an kai masa ko ba a kai masa takardun ba, zai tura ragowar kuɗin." Da wannan El Mansur ya musu sallama ya tafi. Sana ta dube shi cikin shagwaba ta ce, "Wallahi tun kafin ka tafi, hakewarka ta fara kama ni. To ko da shirya zaki mu tafi tare?" Ta noke kafaɗa ta ce, "A'a, wannan ai tafiyar ka ce kai kaɗai. Domin idan na bi ka ba zan bari ka yi abin da ka je yi ba." "Au haka ne?" "Sosai ma kuwa." Ya yi dariya ya juya ɓangaren Sanabi ya ce, "To ƴar ƙanwar, kada ki yi wasa wajen riƙe min amanar matata. Ki kula min da ita. Idan bata ci abinci ba, ki kama ta ki mata ɗora." Suka yi dariya su duka. Ya ta yadda mota ya soma tafiya suna zolaye juna. Tunda take da Abdulhalim, ba taɓa jin sassu irin na yau ba. Ta ci alwashin idan ya dawo za ta ci gaba da faranta masa rai. Sai da ya fice daga gidansa na suka koma ciki suna hirarsu. Tunda ya tafi koyaushe suna waya yana faɗa mata halin da yake ciki, kamar da ita ma take faɗa masa. Har ya kammala abin da ya kai shi. Ran da zai dawo gaba ɗaya bai kira ta ba. Sai El Mansur da suka yi waya ya sanar da shi ya ji alert a wayarsa na shaida Alhaji Saminu ya tura masa kuɗin. Sun jima suna tattaunawa game da lamarin duniya.
Kafin daga bisani sai ya sallama bayan ya shaida masa a yau ɗin zai dawo. Samsana bata kira wayarsa ba, ganin bai kira ta ba dai yau. Ta san dai a jiya har kusan asuba sai kai suna waya. Ya kuma shaida mata yau zai dawo, domin haka ta zama cikin shirin taryarsa a kowane lokaci. Musamman da ya kasance ta yi ta ya faɗa mata ƙarfe nawa zai iso yaƙi. Ya ce zuwan ba zata zai yi mata, duk da bata san lokacin da zai iso ba. Sai kasance tun kafin 12 rana ta gama girka masa abinci, ta tsala kwalliya ta gani ta faɗa. Ta hakimce akan kujera tana jiran tsammani. Sai da ƙarfe 5 na yamma babu shi, babu alamunsa, kuma babu wayarsa. Ta sauka daga dokin ƙin kiransa, ta karya billanta ta kira layinsa. Ta ji waya a kashe. Ta yi tsaki tana ayyana yana tuƙi ne shi sa ya kashe waya. Wasu wasa ƙarfe 11 dare bai dawo ba. Zuwa lokacin ta nemi wayarsa ya fara ƙirga bata samu ba. Tun tana zuba ido zai dawo sai gashi dare ya raba. Kai ƙarshe har gari ya waye bai dawo ba. A nan fa sai hankalinsu ya fara tashi. Suka shiga tunanin lafiya. Abu kamar almara har yammacin washe gari ma babu wani labarin Abdulhalim. Har ta gaji da neman layinsa. El Mansur ya je Zuru asalin mahaifarsu sakamakon lamari na gaggawa da ya taso masa. Ya gama shirin kwanciya misalin ƙarfe 9 na dare kenan wayarsa ta yi kara. Ya duba ya ga lambar Abdulhalim ce. Ya murmushi kafin ya ɗaga da faɗan: "Ranka ya daɗe, kaga ikon Allah ko? Yayin da kai kake komowa, ni kuma tafiya ta same ni zuwa Zuru." Aka katse masa hanzari da cewa ba mai waya ba ne ba. Dama mun kai ne mutum na biyun ƙarshe da kuka yi waya da shi. Don haka muka kira ka, Allah ya sa kana da alaƙa da shi. Koma El Mansur ya zauna cikin kaɗuwa da tsoron abin da ka je ka dawo ya ce, "Ƙwarai abokina ne, me ya faru?" Daga can ɓangaren aka ce, "Eh to, a zahirin gaskiya hatsari ya samu, yanzu haka yana asibiti amma ya farfaɗo." El Mansur ya ce, "Subhanallah, tun yaushe ya samu haɗarin?" "Tun jiya ne, wai ta su ce sai yau aka ganta." "Ok, ina zuwa. Lagos, a ina kenan asibitin yake?" Aka kwatanta masa wurin. Bayan ya kashe wayar ya tunanin ko ya kira Sana ya faɗa mata. Sai kuma ya tunanin raunin zuciya irin na mata. Ba mamaki idan ya faɗa mata ta shiga mawuyacin hali. Abin da ya fi dacewa kawai ya fara zuwa Lagos ɗin. Idan ya su halin da ya tarar da Abdulhalim, sannan sai ya kira ta ya faɗa mata. Nan da nan ya soma shiri cikin lokaci ya kammala. Halin da ya tarar da Abdulhalim ya tayar masa da hankali matuƙa, domin ya samu karya kafafuwansa duka biyun, kuma duk a cinya. Sannan ya samu munanan raunuka har lokacin da ya isa asibitin bacci yake yi. Ya zauna tare da neman layin Sana, amma sam ya kasa samun ta. Ya karɓi wayar Abdulhalim ɗin da ke hannun Dr. Junaidu, ya kunna kasance tun bayan da El Mansur ɗin ya iso, a kashe wayar tare da sanya ta a caji. Ya kunna yana tsammanin zai samu kiran Sana, amma 11 dare bata kira ba. Ba mamaki kuma ta kira ne tukuna ya hana. Domin rana ana fuskantar matsalar sabis. Ƙarfe 11:30 na dare wayar ta ya ƙara. El Mansur ya duba ya ga an sa "My daddy." Ko bai tambaya ba ya san wanda ya kira. Da haka da sauri ya ɗauka. Kafin ya yi magana ji muryar mahaifin Abdulhalim ɗin cikin harshen Turanci yana faɗin: "Shi ne ka kashe waya ko? To baka tsira ba, kuma na baka nan da awanni 7. Duk abin da kake ka yi so lori. Idan ba haka ba sai ka yi nadama kasancewa ka mutum a duniya." El Mansur ya ja numfashi bayan ya gano musabbabin haɗarin da Abdulhalim ya samu. Murya a raunane ce, "Ba shi bane ba. Ya samu haɗari, yanzu haka yana kwanci bai san inda kansa yake ba." Isak ya ce, "Oh Jesus, yana ina ne?" El Mansur ya shiru kuma ba zai faɗa masa ba. Sai kuma ya tunanin ko sun sasanta da juna. Da aka sanar da shi asibitin da suke. Can dare ya tsala wajen ƙarfe 1:20, Abdulhalim ya farka. Ya yi matuƙar farin cikin ganin El Mansur kusa da shi. Cikin jin raɗaɗin ciwo ya yunƙura da niyyar tashi zaune. El Mansur ya yi saurin cewa, "Kada ka motsa, baka ciwon da ke jikinka ba?" Ya mai da kai akan matashi yana yamutsa fuska ya ce, "El Mansur, na ji daɗi da Allah ya sa aka sanar da kai. Ina Sana?" Ya ce, "Har yanzu ina neman layin da ban samu ba, amma da bata san da kake ciki ba." Abdulhalim ya cije leɓe ya ce, "Hakan ma yayi, dama kai na fi buƙatar gani. Na sani El Mansur kai mai amana ne. Mun haɗu da kai ba tare da ka damu da sanin asalina ba. Ka zauna da ni bisa aminci da yadda Allah, har Allah ya kawo mu wannan rana. Ina gode maka a taimakon da ka yi min. Har kullum, yanzu ma amanar Sana zan danƙa maka. Gashi Allah ya cika mana burinmu mun zama ma'aurata. Yau kuma tsautsayi ya ritsa da ni, wanda bana tunanin zan tashi saboda yadda nake jin ciwon mai tsanani a jikina. Na baka amanar Sana duniya da kiyama. Ba ta da gata sai ni sai Allah. Ka kula min da ita." Hankalin El Mansur ya tashi ainihin da kalaman Abdulhalim. Ya ci ƙwallon nan ya zubo masa, ya jarumta ya ce, "Ka daina wannan maganar, insha Allah za ka tashi, za ka ci gaba da rayuwa da matarka. Ba na tunanin zan tashi, kai dai ka riƙe amanar da na baka. Sannan idan ta Allah ta kasance a gare ni, kada ka bayyana wa kowa lambobin akawun ɗina. Sai ka tabbatar Sana ba ta da juna biyu. Idan tana da shi, ka ɓoye min dukiya ta har sai ta haihu. Idan kuma ba ta da shi, To kwashe kuɗin duka gidan marayu da kuma tallafi ga gina masallatai. Don girman Ubangiji kai min wannan halarci. El Mansur bai san lokacin da ƙwalla suka wanke masa kunci ba, ya ce, Na ɗauka maka alƙawari zan yi duk yadda ka ce, insha Allah ma za ka tashi, domin ciwo ba mutuwa ba ne ba. A daren san El Mansur bai yi bacci ba, yana zaune suna fira da Abdulhalim tare da kwantar masa da hankali. Da gari ya waye ba Abdulhalim a cikin asibitin, shi kuma ya fita daga asibitin zuwa wani hotel da ke can nesa kaɗan da asibitin. Ya kama ɗaki domin ya kwanta ya yi ramakon baccinsa. Bai farka ba sai wajen 11 na rana, ya tashi da sallar lami. So ya tashi ƙarfe 10 har alam ya saita, amma ya gama kaɗawa bai ji ba. Da sauri ya shiga banɗaki ya watsa ruwa, ya sa kawo masa abin karin kumallo ya karya sannan ya fita. 12 na rana ya isa asibitin, ya tare da abin da ya kaɗa hankalinsa. Domin tarawaye, wai mahaifin Abdulhalim da suka zo wajen su shida, sun ɗauki Abdulhalim da Allah ya yi wa rasuwa misalin ƙarfe 8:30 na safe. Ya ƙorafin me yasa aka ba da gawa Abdulhalim ga mutanen da ba musulmai ba. Dr. Junaid ya ce, ba su da hurumin da za su iya bayar da gawar mai rasuwa ga iyayensa, domin su tabbata mahaifinsa ne, kuma sun sanar da su su ma sun musulunta. Jikin El Mansur ya sanyi. Bai da sun musulunta ba, za su yi amfani da wannan dama domin su karɓi gawar. Tun a asibitin yake neman layin Sana bai samu ba har ya isa birnin Kano. Kai tsaye gidan nasu ya nufa ya tare da su sun yi cirko-cirko cikin fitar hayyaci. Sana'i ta miƙe da sauri tana faɗin. Yawa El Mansur, dama yanzu nake zancen ka a raina. Tun jiya na nemi wayarka ban samu ba. Ni ma ina nemi wayar taki ba ta shiga. Ina jin matsalar sabis ne. Ba mamaki kun yi waya da Abdulhalim. Tun shekaran jiya ce zai dawo, amma shi har yanzu. Gashi ya kashe wayarsa, na je gurin aikinsu. Sun ce min wai ba su san ma yayi tafiya ba, domin ya rubuta takardar ajiye aiki. Ba nan ne yanzu a gaban El Mansur ba, da haka ya ce, zauna tukunna sai mu yi magana a tsanake. Bata Musa bata zauna, shi ma ya zauna. Shiru na wani lokaci ya gilma a tsakaninsu, kafin daga bisani ya ce, Sana, na san ke musulma ce ta ƙwarai, kin san babu abin da ke dawama a duniya face ikon Allah. Walau jin daɗi ko akasin haka. Na, ta katse shi da cewa, kada ka tsawaita jan zaren, da idan an saƙa shi ba zai bayar da ma'ana ba. Ka fito kai sai ka faɗa me ke faruwa. Abdulhalim ya rasu ko? Ya shiru ya kasa magana kansa a ƙasa. Hawaye ne ke neman zubo masa yana katange su. Ta miƙe tsaye tana faɗin, wallahi tun kafin ya tafi jikina ya bani mutuwa zai yi. Saboda kalamansa da ke nuna da wasiya yake bari. Ina gawarsa, me ya zama sanadiyar rasuwarsa? Yadda ke magana cikin jarumta ya sa El Mansur jin karsashi. Ya tsira mata idanuwa bai taɓa zaton zai same ta ɗauka ƙaddara haka ba. Duba da irin ƙaunar da ya gani suna yi wa juna. Tabbas lamarin Ubangiji ya wuce nan. Shi ne mai hikima sanya damuwa da rashin ta ga ɗan adam. Da haka take El Mansur ya fayyace musu komai da ya faru. Tun da ya fara magana Sanabi ke kuka na fitar hankali. Amma ita Sana'i yin zagar kawai take tana cizon leɓe da bayyana da alhini. Bayan ya ƙare ba su labarin ya ɗora da faɗin. Damuwa ta ɗaya ce da mahaifinsa karɓi gawarsa, duk da sun ce wai sun musulunta. Amma ina tsoron kada su je su yi masa al'adar da suke yi wa Kirista yayin kai shi makwanci. Sana'i ta ce, eh to da wannan kam, amma komai ya faru laifinsa ne. Ai ya kamata ko da ya musulunta ya jajirce ya sami kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da su. El Mansur da Sana sun ji haushin furucinta. Sai da halin da ake ciki ba wanda za a tsaya zanta hakan ba ne ba. El Mansur ya ce, yin sai ku fara harama koma ga mahaifanku, ki ta gaba ki a can ko? Ta dube shi a kaikaice. Bai san take jin kamar an zare mata laka ba, shi sa ke kira mata komawa gida. To ta koma ta yi me? Ai ba dole sai na koma gidan iyayena zan yi ta kaba ba. Mutanen da babu su. Ya dubi ta cikin rashin fahimta ya ce, ban gane babu su ba. Ta daga masa hannu da faɗin, ba ka buƙatar ƙarin bayani, kawai ka share sirrinmu ne. Sai ya shiru, a ganinsa tana cikin jin raɗaɗin rasuwar mijin nata ne. Da haka bayan ya tafi zukatansu, ya kuma yi wa Sana'i fashin baƙin sharuɗin ta kaba ya bar gidan. Gadan-gadan Sana ta soma ta kaba. El Mansur kullum sai ya zo gidan amma baya jimawa. Kuma koyaushe ya zo sai ya tuntuɓi Sanabi. Ta yi masa bayanin mahaifinsu. Sai dai baya samun haɗin kai. Bisa girmama alƙawarin da ta ɗaukar wa ‘'yar uwarta na cewa ba ta taɓa sanar da wani labarinsu ba. Duk da tuntuni ya samu labarin mahaifinsa na sun kore ta ne akan soyayyarta da Abdulhalim. Yanzu yake ganin wataƙila mahaifin nasu su rasu ne. Tun da a da Sana'i ce kaɗai ya sani tare da Abdulhalim. Ta yiwu daga baya da mahaifin suka rasu, shi sa ita ma ta dawo gidan. Tun bayan samun labarin rasuwar, Sanabi take matuƙar ƙoƙarin nusa da ‘'yar uwarta. Ya kamata su koma gida, tunda wanda take zaune a dalilinsa Allah ya masa rasuwa, amma bata samu galaba ba. Da ta kai ta kawo ma sai Sana'i ɗin ta sanar da ita. Dan ta damu da komawa gida hanya buɗe take, tana iya komawa amma ita kam ba za ta je ko ina ba. A taƙaice mutuwar ma kamar wani sauƙi ne ta samu na rabuwa da alaƙaƙai. Ran Sanabi kan ɓaci a duk lokacin da ‘'yar uwarta ta yi wannan furuci, sai dai bata rusuna ba.
Kullum addu'a take yi Allah ya karya sihirin da ke jikinta, domin ta san aikin sihirin ne ke ɗawainiya da ita. A haka aka kwashi makonni 3, sai kuma ta matsala ta kunno kai. Yawan ciwon kai da jiri suka dinga damun Sana'i. Ga zazzaɓin dare, san ba ta jin daɗin abinci a bakinta. El Mansur bai lura da wannan yanayi ba, saboda yana tunanin zafin rasuwar Abdulhalim ne ya haifar da haka. Wasu wasu sai gashi ta share kwanaki 5 a wannan yanayi, har ma da ƙarin wasu ciwukan da suka bayyana. Ranar Litinin da yamma, El Mansur ya zo gidan, ya tarar da ita ko ɗaga hannunta ba ta iya yi. Hankalinsa ya tashi, ya shiga yi mata tambayoyi, tana ba shi amsa da ƙyar. Amsoshin da ta ba shi tsaf na mata masu ciki ne. Da haka ya ce lallai gobe zai zo su je asibiti a duba ta sosai. Washe gari da suka je asibitin aka duba ta, sakamako ya bayyana tana da shiga ciki na wata 1 da kwanaki 4. Farin ciki ya lulluɓe El Mansur da Sanabi saboda samuwar ƙwan Abdulhalim. Amma banda Sana'i ta ji kamar ta haɗiye zuciya ta mutum. Hankalinta ya ƙololo tashi, tana matuƙar tsoron haihuwa. Ko ba ma don haka ba, bata shirya haihuwa a wannan lokaci ba. Sai dai halin da take ciki na jin jiki yana da tofa wata magana. Haka El Mansur ya maida su gida tare da magunguna. Cikin sati ɗaya ta samu sauƙi, duk da kasala da yawan bacci ba su rabu da ita ba. Yau Laraba tana zaune a falo tana shan kankana. A ɓangare ɗaya kuma tana nazarin makomar rayuwarta. A zahirin gaskiya ba ƙaramin ganganci ba ne ba ta haife cikin nan, bisa ƙwararan hujjojin da take da su. Na farko dai, Abdulhalim baya duniya. Ba ta san wani nasa ba, haka su ma iyaye da danginsa ba san da ita ba. Balantana wani abu shi aurensa da ya zama auren sirri. Na biyu, idan ta haihu, abin da ta haifa ɗin zai zama mata barazana, ya hana ta taka rawar gaban hantsi a rayuwarta. Darajarta za ta faɗi waras ga duk namijin da zai mu'amalance ta, tunda zai riske ta ta taɓa haihuwa. Na uku, ba ta ƙwanjin riƙon ɗa ko ‘ya ba tare da mahaifi ba. Haka kawai ma a dinga yi mata kallon wadda ta haifi shege. Ina, wannan ka toɓarar ba da ita ba. Duk sanda take yi wa Abdulhalim, ba zai sa ta haifi abin da zai zame mata baya da ƙura ba. Da ma ce yana raye ne, arzikin kulafacin da yake ta haifa masa ɗan, amma tunda baya nan, duk abin da zai biyo baya ba zai shafi kowa ba sai ita. Da lamarin zai nakasa, da haka dole ne ta san abin yi, dole ne ta cire cikin nan. Ta yi ta nuƙu-nuƙu da damuwarta, zuwa wani lokaci da ƙululun baƙin ciki ya girmama a zuciyarta, ta ji lallai idan ba ta yi wani motsi ba, za a yi banda ita, musamman da ya kasance kwanakin cikin ƙaruwa suke ba raguwa ba. Kuma lallai fa idan ba ta yi wani motsi mai ƙarfi ba, zai kasance ɗan da ke cikinta ya yi gautsin da zai yi tawayen fita. Wannan ya sa da El Mansur ya zo gidan bayan sun gama gaisawa da tambayar yanayin jikinta, Sanabi na zaune a gefe take amsa masa. Jiki ya yi alhamdulillah, ta warware. Allah sarki, na so ce Abdulhalim ya san da wanzuwar cikin nan kafin ya rasu. El Mansur ya ce, al'amarin Ubangiji kenan, me yadda ya so. Ni kaina na so hakan, domin ya sha faɗa min ba shi da burin da ya wuce ke da shi irin a ce ya ga ƙwansa. Sana'i ta ja tsaki ta ce, da ma kun daina wannan karatun kurma, domin ciki dai ba haifarsa zan yi ba. Su daga sai da suka kaɗu da jin nauyin furucinta mai kama da dukan guduma, kafin daga bisani El Mansur ya ce, ban gane ba haifarsa zaki ba, ko kin samu wahayin zaki rasu kafin haihuwar ki ne? Ya ƙara shi magana cikin salon zolaya da shashantar da maganar tata. Kafin ta maida masa raddi, Sanabi ma ta saki tata zolayar da faɗin, ka san ita ‘'yar baiwa ce, ba mamaki jiya ta ci ta ƙoshi ta kwanta sanyin hunturu ya rangazo mata wahayin za ta rasu kafin ta haihu. Sana'i ta watso mata wani mugun kallo ta ce, kuma ‘yar gwaiwa za ki kira ni can ta matse miki. Ciki na ce ba zan haife shi ba, zubarwa zan yi. El Mansur ya ce, don Allah ki daina wannan wasan. Haba, wala sai ki sa jinin mutum ya hau. A inda kike son marigayi Abdulhalim, kika samu juna biyu da shi bayan ransa. Ai babu wanda ya kai ki san cikin. Ka san Allah, ba zan haife shi ba. Wallahi da na haife shi gwara na mutu. Yanda ya magana cikin haɗa gira sama da ta ƙasa, ya ɗaga masa hankali sosai. Musamman Sanabi da tafi kowa sanin halin ‘'yar uwarta. Sai dai ko da wasa ba taɓa tunanin za ta yi wannan ƙoƙari ba. Cikin sanyaya murya ta ce, haba ‘'yar uwata, me ya zafi haka shi ba wuta ba. Sanin kanki ne marigayi ba shi da burin da ya wuce ki hayo. Dan me Allah ya albarkace ku da samun zuri'a da zaki dinga gani kina tuna ɗimbin alherin da mahaifinsa ya miki kice zaki zubar. Na roƙe ki da girman Ubangiji, ki daina wannan bagon tunanin mara tushe. El Mansur ya ce, kuma abin armashi kamar marigayi ya san zai bar baya da ƙura. Ya bani details game da akawun ɗinsa. Ya ce kada na bayyana adadin dukiyar da ke ciki sai bayan na tabbatar kina da juna biyu ko akasin haka. Ya ce idan kina da juna biyu, a bar abin da zaki haifa a matsayin gadon mahaifinsa. Idan kuma babu, to a kai dukiyarsa gidan marayu da kuma gina masallatai. Sana'i sai ta zuga suna ƙara tunzura ta ne. Rai ɓace, murya a kawarwa ta ce, da ke yana tunanin me ya kuɗi ce? Dole ke barin wasiya kada a bayyana dukiyarsa sai idan ina da ciki. To sai Allah ya taimake ni girman dala da Goron Dutse bai ruɗe ni ba.
Balantana na yi tunanin na shigo birni. El Mansur dafe kai yana da jin yau aminin sa wannan tozarci ga wanda ya fi so. Ya dinga maimaita kalmar Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Sana, wani irin ƙazamin furuci ne ke yi haka? Tun zamanin rayuwar marigayi bai kwatanta ki da manyan kuɗi ba sai yanzu. Don girman Allah ki dawo seti. Cikin zafin rai ta katse shi. Dole ka kira ni na dawo seti tunda ka ritsa na shanye barasar Kano kaf. Kai kada fa wahalar da kanku akan abin da bai shafe ku ba. Ko bai zama barazana na rasa wani abu na cikin ku ba. Sanabi take ci da wani irin kuka. Cike da raunin zuciya ta ce, kai ce da wannan rana, kai ce da cikin nan ba a jikina yake ba. Sana'i ta ce, ki daina kai co, idan na cire zan baki sai ki mai da shi a mahaifinki ya kwanta har ki haife shi. Sanabi ta ce, da hakan za ta yiwu, wallahi da na yi domin nuna godiyar ɗimbin karamcin Abdulhalim a gare mu. Amma kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sana'i ta ja tsaki ta wuce ɗaki, yayin da Sanabi ta ci gaba da rera kukanta, Elmansur kuma na aikin rarrashi. Ya jima yana bata baki sannan suka yi sallama, sai dai san ba shi da nutsuwa. Nanin yadda Abdulhalim ya so haihuwa ya dinga da ƙusarsa, hakika babu tallafin da zai yi wanda ya wuce tsaya cin ƙarfinsa. Domin ganin ƙwan Abdulhalim ya iso doron ƙasa, ta wace hanya? Sana'i mace mai tsatsauran ra'ayi a sanin da ya yi mata. Ba shi da ƙwanjin da zai iya tirsasa ta dakatar da mugun ƙudurinta. Ƙwarai shi ɗin ma sai da ya aro rigar kaico ya yafa wa jikinsa a wannan lokaci. Irin kaicin da Sanabi ta yi, wato kaico da cikin ya kasance ba a jikin Sanabi yake ba, ko bata zama mata ta gari ga Abdulhalim ba, da ta zama uwa ta gari ga abin da za ta yi ba, duba da tarin nutsuwa da hankalinta. Allah hakimin, lallai hikimarsa ce ya nuna da ya samu da cikin mutumin ƙwarai, ga wanda ke son zubar da shi ba tare da duba mai gobe za ta haifar ba. Kwana 2 suka shuɗe, Sanabi na rarrashin 'yar uwarta akan ta haƙura ta haife cikin ko ba komai, wani abin alfahari na haihuwar, musamman idan aka duba ɗimbin ƙalubalen da aka samu kafin a sami cikin. Shiru kawai Sana'i take yi. A ɓangare ɗaya kuma tana da kwandawowa Hamdi daga tafiyar da ta yi, wanda ita ke ganin za ta tallafa mata watsa da cikin waje. Cikin kwanaki 2 sai El Mansur bai taku kafarsa a gidan ba, saboda yana ta nazari da kuma gujewa Sana'i ɗin ta gan shi domin kada ta nemi ya tallafa mata ta zubar da cikin, tunda yana tsananin santa, ya san zai yi wahala son da yake mata bai yi tasirin da shi ma idanuwansa za su makance ga buƙatar ta ba. Yau bayan ya taso daga wajen aiki misalin ƙarfe 3:30 na yammaci, ya sallaci sallar la'asar a gidansu, sannan ya nufi gidansu Sana. Cike da ƙwarin gwiwar shawarwarin da ya samu, ya tarar da Sanabi tana gyara falon. Yana yin sallama ta ɗago hijabi ta sanya, sannan ta bashi dama ya ƙaraso. Ya zauna ta gaishe da shi tare da kawo masa ruwan sanyi sha ya ce, "Ya, ina mutuniyar?" Ta duba sashen ɗakin ta ce, "Tana ɗakin." Ya gyaɗa kai ya ce, "Yauwa, wani ci gaba aka samu? Ta amince za ta haifi cikin ko har yanzu tana kan bakanta?" Ta yatsa na fuska cikin bayyana takaici ta ce, "Wallahi Almansur, har yanzu bata haƙura ba. Ka santa da taurin kai kamar jinjirin jaki. Jiya ma na ji tana waya da wata ƙawarta akan cikin." Ya zaro idanuwa cikin dukan ƙirji ya ce, "Subhanallah, ƙwarai biyu ba ta da imani, amma mu ba za mu zuba ido ta nakasta ƙwan Abdulhalim ba. To ya za mu yi? Akwai hanyoyi guda biyu da na yanke shawara a bi domin tabbatar da zuwan ƙwan duniya, sai dai ba lallai a sami yadda ake so ba." Ta tsara masa idanuwa ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ci gaba da cewa, To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan turka-turka za ta kasance. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.